Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce a yanzu haka mutanen ciki sun yi taka-tsantsan da wasu al'amura da suke faruwa, wanda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani a halin yanzu yake iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya taimaka wa talakawan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ba don komai ba illa su samu abin yi wanda za su rufa wa kansu asiri. Haka zalika shugaban ƙasar Mali da na Burkina Faso suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa sun taimaka wa talakawan ƙasar nasu, su ma ba don komai ba illa su samu abin da za su rufa wa kansu asiri. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu ƙungiyar AES ita ce take kula da waɗannan ƙasashen. Haka zalika duk wani motsi da kuma ci gaba da ake samu a waɗannan ƙasashen guda uku, wannan ƙungiya ta AES ita ce take taimaka musu wajen ci gaba. Sakamakon yadda a halin yanzu mutane da yawa suke yaba wa wannan ƙungiya 100% tana gabatar da aikinta yadda ya kamata. A yanzu haka ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurari wannan saƙon tun daga farko har ƙarshe, domin zai yi maka matuƙar amfani. Amma mai sauraro, muna roƙonka dai idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Da jihar Magaram, inda a ranar Juma'a da ta gabata a makarantar unguwar Zango wadda aka raɗa ma sunan makarantar Ibrahim Abalele, hukumomin jihar ta Damagaram suka jagoranci bikin saka ma yara ƙanana kishin ƙasa, musamman ta hanyar nuna musu muhimmancin tutar ƙasa. Maryam Nuhu ta yi rahoto domin ƙarin bayani dangane da wannan magana.
Hukumomi na jihar Damagaram tare da shika-shikan kula da ilimi sun kasance a makarantar Ekwal Zangu cewa a Balele, inda suka jagoranci bikin saka ma yara kishin ƙasa da son ƙasa cikin zukatansu, wanda aka ma laƙani da sati guda Ekwal guda. Wannan husa'a ta huto ne daga ministan ilimi da tarbiyya na ƙasa, wato Elizabeth Sherif. A nan Damagaram an soma ne a makarantar Ekwal Zangu da ake ce ma Abalele, ta ce da ta sami girkuwa a 1947. A lokacin wannan sabga an fara da taken ƙasa kamar haka.
Repos. Attention. Attention pour les couleurs envoyées.
Bayan nan daraktan jiha na fuskar ilimi da tarbiyya Idi Adamu ya bayyana dalla-dalla mahimmancin wannan sabga da kuma godiya ga dukkanin wanda suka samu halarta. Ya ce wannan yana kumshe da kishin da ke shaƙe Ga mushinan makarantu da kuma ɗalibai da dukkanin masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙara ƙarfafa hanya ga magabatan ƙasarmu da suka ɗauko wadda ake ce ma refondation.
Saboda yanayi ne wanda kowa da kowa ya tashi tsaye da cewa sai an kwato mu Nijar incinta, sai mun zama intattu iya nagari wanda ba kowa ba zai sa mu mu yi abin da bai kamata mu yi koko ya hana mu mu yi abin da yake zai kai ƙasarmu gaba. Don shi ne ma'anan wannan duka sati sai a taru wuri da hukumomi da shugabannin karanta su inspector su conseiller pédagogique da parents d'élèves a taru aka aika wannan couleur abin da ake cewa drapeau monté de drapeau, shikenan kowane ya koma aikin shi kuma mushuna kuma musu jawabi, kuma wannan yana ƙara ma mushuna ƙwarin gwiwa da cewa an kula da su, kuma yara wannan za su tashi da wannan tunani mai kyau.
Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na da'irar Damagaram, Isu Mamman, ya nuna jin daɗin shi da kuma wannan fasaha ta magabata kamar haka.
Shugaban ƙasa General Darme Tchiani a ƙara musu ƙwarin gwiwa, kuma wanga da muka yi musu muna nuna musu da aikin su shine aiki, kuma Allah shi ƙara musu basira, Allah shi taimake su, su taimaki 'yan ƙasa.
Ya Umar Shalele, a matsayin shi na shugaba na ƙungiyar uwayen ɗalibai, murna yayi game da wannan tsari wanda zai maida ma makarantun boko husa'ar su irin ta da.
Wannan tsari na ɗora drapeau yana sa wa mushina da yara soyayyar ƙasarsu da haɗin kai a cikin ƙasarsu.
A ƙarshe ana iya cewa an cimma babban gurin da ake da shi domin kowa ya fahimci abin da ake nihi, sai kuma nan gaba za a gudanar da makamancin shi a wata makarantar.
Duk dai a Damagaram ɗin, mai martaba Sultan Abubakar Sanda Umaru a ranar ta Juma'a ya shirya sabka ta Alƙur'ani mai tsarki a ci gaba da roƙon da ake yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Irin wannan sabka ita ce ta bila adadin da mai martaba sarkin na Damagaram ke shiryawa domin raka hukumomin ƙasar nan a ƙoƙarin da suke yi na samar da zama lafiya a cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da Rakiya Adamu ta aiko mana daga can Damagaram.
InDrive.
Idi ne dokacin barumai na birnin Damagaram a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Umar Sanda suka shirya wani zama na yin addu'a ga ƙasa na Allah ya ƙara kawo mana kwanciyar hankali da sabon arziki. Mai martaba Sultan na Damagaram a lokacin da yake jawabi mika godiya ga dokacin baruman Damagaram dangance da wannan kyakkyawar fusa'a. Mai martaba ya ci gaba da cewa.
Kamar yadda aka saba ake yin addu'a domin a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya mana maganin duka fitina, ya kiyaye shugabanninmu, kuma jami'an tsaro da suke ƙoƙari su ma Allah ya kama musu, Allah ya kare su, Allah ya ba su rinjaye, ya ba su nasara. Shine dalilin wannan haɗuwa da aka yi. An yi addu'o'i da yawa kuma an yi fatiya. Allah ya karɓa, Allah ya sa mun dace.
Ɗaya daga cikin baruman na birnin Damagaram ya yi amfani da wannan dama inda ya tunatar da cewa wannan ba shi ba ne karo na farko da suke shirya wannan addu'a. Hakan na nuna da amsa kira ne na shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani da ya yi kira ga 'yan ƙasa da a ci gaba da jajircewa wajen yin addu'a don Allah shige mana gaba a dukkanin al'amuran wannan ƙasa tamu ta Nijar.
Can dama mun yi addu'a 1,100,000 muka yi sadaka. Halo don Allah Ubangiji ya kawo zaman lahiya ƙasarmu. Duk sharrin da ke tare ƙasar Ubangiji Allah kiyaye. Duk wanda zai kawo fitina Ubangiji Allah kare. Bisa haka da ƙarƙashin babanmu mai martaba Sarki Abubakar. To shine kuma muka sake gani ya kamata hallo an yi ilir ɗin shugaban ƙasa komi da komi, kuma dama majalisa ce ta ce ta ƙasa, kuma mu ko ba da mai dama mu aiki mu kenan. To shine muka gani hallo ya kamata a ce mun sake wagga addu'a. Yanzu nan duka ta jiha ce ta Damagaran, duka al'umma ne duka na Damagaran, barumai masu wajen 200 da wani abu, mu ne muka gamu muka yi cotisation mu, muka yi wanga aiki a ƙarƙashin mai martaba Sarki Abubakar. Duk shi wata 3 muka yi addu'a, kuma yanzu mun sake sawa, kuma yanzu in muka yi muka kare hallo ba gasha zame mu kaga mun wasu ga addu'a, to zama ƙasa ce ta zama da lahiya.
Wannan haɗuwa ta addu'a abu ne da ke da mahimmancin gaske. Wajibi ne ga al'umma a rungumi wannan kyakkyawar fusa'a na yi ma ƙasa addu'a.
Daga can Damagaram ɗin mu dawo nan birnin Yamai, inda bayan da shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Fenifoot, Colonel Major Jibril Hima Hamidu, wanda aka fi sani da sunan Fele, ya samu matsayi a hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. Tuni aka buɗe takara domin zaɓen wanda zai maye gurbinsa, ma'ana wanda zai zama sabon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar nan Fenifoot. To dangance da haka ne Isaka Adamu, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafan na yanzu, tuni a ranar ta Juma'a ya fito fili domin ajiye takardarsa ta takara. Ga ƙarin bayanin da Bezo Abubakar ya haɗa mana dangane da wannan zance.
To kamar haka ne, a cikin farin ciki da murna a wajejen ƙarfe 11:30 na ranar jiya Asabar, mataimaki na uku na shugaban ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa cewa da Isaka Adamu ya samu kyaukyawan tarbe a cibiyar wasan ƙwallon ƙafa da ke nan babban birnin Yamai, jamhuriyar Nijar. Daga nan a ƙarƙashin wata rikiya ta musamman ta wakilai na ƙungiyoyin wasannin ƙwallon ƙafa na nan babban birnin Yamai, ya shiga a biron ita wannan ƙungiya ta Fenifoot, inda ya aje takardarsa ta shiga takarar neman kujerar jagoranci ita wannan ƙungiya ta wasan ƙwallon ƙafa ta ƙasa baki ɗaya. Waɗannan takardu sun cika cicif kuma sun yi kyau sosai, kamar yadda jagoran wannan biro na ƙungiyar wasan ƙwallon ƙafa ta Fenifoot ya tabbata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan saƙonnin da ka saurara masu muhimmanci. Haka zalika, me za ka iya cewa dangane da wannan ƙungiya ta AES wanda a halin yanzu take matuƙar taimakawa waɗannan ƙasashe? Haka zalika mutane da yawa a halin yanzu babban burinsu shi ne wannan ƙungiya ta AES ta fara aiki da sababbin kuɗin da ta bayyana cewa za ta fito da su a fara aiki da su a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wasu da yawa a halin yanzu suna ta maganganu dangane da irin ci gaban da zai zo a ƙasashen a nan gaba. A yanzu haka mai sauraro, wacce shawara za ka ba wa waɗannan shugabanni gaba ɗaya a dangane da wannan ƙungiya, kuma me ya kamata su yi wajen tallafawa wannan ƙungiya ta ci gaba da aiki a kodayaushe? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai a yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.